So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko, wannan sako ne na murna da kuma jinjina ma ɗaya daga cikin amininmu ko abokin aiki ko kuma ɗaya daga cikin 'yan siyasa mu na jihar Zamfara, wato Sani Gwamna Mayanci, bisa ga ɗiyauci da kuma karamci da tuna baya, wanda yake kowa sani jihar Zamfara babban na hannun dama marigayi Umaru Anka ne, wanda yake bayan ya shuɗe Umaru Anka, jihar Zamfara kowa ya san wane ne Umaru Anka. Mutum ne mai son mutane da kishi da kwarjinin taimakon al'umma a jihar Zamfara, kuma gogaggen ɗan siyasa ne. Kana dukka wasu 'yan siyasa da ke tashi yanzu sun yayi da Umaru Anka, ko kuma in ce sun zama ƙalƙashi ne ko sun yi amintaka da shi. Kuma ɗaya daga cikin na hannun damar Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, limamin canji na jam'iyyar APC, kuma Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, wanda yake ɗaya daga cikin yaran shi ne wanda ya gina a jihar Zamfara. Yau abun alheri, Sani Gwamna Mayanci ya ɗauki ɗiya ta ya ba ɗan ɗan marigayi Umaru Anka, wanda yake ya zama uban amarya kuma uban ango. Sani Gwamna Mayanci shine uban amarya, shine uban ango. Ina kira ga 'yan siyasar jihar Zamfara da masu halin jihar Zamfara su yi koyi da irin Sani Gwamna Mayanci, wanda yake iya yi ma Allah, kuma ya zan ba wai idanu ya kawo ba, haƙƙi ma yana yi mata. So ina jinjina mashi, kuma ina ƙara miƙa goron gayyata bisa ga gayyatar shi Sani Gwamna Mayanci a matsayina nima na uban ango, don uba nake ga shi Dadi dan wajen Umaru Anka.
Ibrahim.
Eh?
Ibrahim.
Uba nake wajen shi Ibrahim, wanda ake da lakabi da suna Dadi Umaru Anka, wanda yake ɗa yake garan saboda ina auren mahaifiyar shi. Bayan shuɗewar marigayi Umaru Anka, babban mata ta yi uwar gida na Hajiya Hadiza Sula Adamu Anka, wanda yake ni ne nake aurenta kuma ni ne mijinta, kuma muna zaman lahiya. Kuma yaran da marigayi Umaru Anka ya bari kalkashin tsohon kwamishina ta ma'aikatan mata da ƙananan yara sun samu cikakkar tarbiyya da kuma karatu mai inganci, kuma karatun zamani da na addini. Ina jinjina ma ita ma tsohuwar kwamishina Hajiya Zainab Halilu Anka, wadda yake yaya ce ga Umar Anka. Wato ina ƙara miƙa goron gayyata ta ga al'ummar musulmi. Wannan biki na farar kaza ne balbela, ba gayyata ta akai ba. Biki ne wanda muke gayyata ɗimbin mutane na ƙasashen duniya da na jihar Zamfara, wanda yake za a yi turo a jihar Zamfara a haɗu da wannan gagarumin ɗaurin aure da biki na waɗannan amare guda biyu. Ina gayyata ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa zuwa jihar Zamfara da kuma na jihohi zuwa jihar Zamfara don su taya murna wannan gagarumin ɗaurin aure wanda za a yi shi a masallacin Usaimin a cikin garin Gusau a jihar Zamfara. Kamar yadda za ku ga sanarwa da za ta gabata yanzu, wadda aka yi ma wasu muhimman mutane, musamman irin su tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, da tsohon gwamnan jihar Zamfara shi limamin canji Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, da kuma ainihin tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro shi Dr. Matawallen Maradun, da sauran irin su sanatoci su Tijjani Odi, su Kabiru Marafa, da sauran muhimman mutane. Muna fatan Ubangiji Allah ya kawo kowa a jihar Zamfara lahiya, a yi wannan gagarumin ɗaurin aure kuma a wace lahiya. Allah shi ba mu ikon kula da dukkan mutane za su shigo wannan jiha wajen wannan ɗaurin aure. Assalamu alaikum.